صلى الله وسلم وبارك وأنعم وتكرم على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 25?
نعم، صح، 25.
Muna ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ara mana rayuwa zuwa wannan hantsi na yinin Asabar, 25 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1447. Kuma munasabar dai haɗuwarmu shine haɗuwar da muka saba yi a ƙarshen sati kamar yadda aka tsara a cikin Ramadan. Insha Allahu, akwai ababe da ya kamata a ce an tattauna a kansu a wannan haɗuwar, wanda suka danganci hukunce-hukuncen zakatul fitr, zakar da kai, idi, da kuma azumin da ake yi na bayan idi a watan Shawwal guda shida, sittun min Shawwal. Kuma insha Allahu dai ina ga zan yi matashiya wa malam, wanda matashiyar za ta ƙunshi ansa tambayar da aka yi akan wankan gawa a wani lokaci a baya. Sannan cikin yardar Allah, wayancan bayanan za su biyo. So ina ga za mu kasa abin kamar haka. Yanzu 9 saura minti 27. So ina ga zan ɗau minti 7 ɗin na yi magana akan wankan gawan nan. Ina ga zai ishe, zai isa insha Allah. A ɗan gurguje, wankan gawa yana daga cikin abeban da shari'ar musulunci ta nusar, ta yi umarni da ya kamata ya zamto abubuwan da ake yin su bil majjan, ba tare da an biya mutum ba, mutane su dinga yin shi fi sabilillah. Sannan yana da kyau ko musulmai a ce sun iya wankan gawan nan kamar yadda kowa ya iya wankan janaba. Ma wasu wurare asali idan aka yi mutuwa ana sanar da masallaci da yake kusa. Galibi masallatai suna da wurin wanke gawa, har ma gurin ajiye gawa da za ta yi kwanaki, kwana ɗaya, kwana biyu. Akwai irin hatta firiji da ake sa gawawwaki, wanda sai daga baya idan an so sai a zo a ɗauka a yi abin da za a yi. To amma mu a nan gurin da kusan bana ji a garin nan akwai masallacin da yake da firjin aje gawa. To idan an mutu, kusan kowa shi yake ɗaukar wannan, a gidaje ake ɗaukar nauyin duk waɗannan abubuwan da suke faruwa. Kusan shi yasa ya fi zama mana wajibi ko sunna mu'akkada a ce kowa yana da ido a waɗannan abubuwa na wankan gawa. Abu na farko shine, kamar yadda na ambata, wankan gawa baya buƙatar wanda za su wanki gawan nan ya zamto sun yi abun saboda wani ɗan abu da za a ba su, kamar sauran abubuwa dai da ake yi na fi sabilillahi a cikin addinin musulunci. Cikinsu akwai jan sallah, akwai kiran sallah, akwai abin nan, yi wa mutane huɗubar juma'a da sauran abubuwa na karantarwa makamantan wannan. An fi son mutane su yi shi don neman fuskar Allah subhanahu wa ta'ala da neman yardarsa, inda haka aka tarar wasu suna yi cikin magabata. Sannan abu na biyu shine duk wanda zai yi wannan al'amarin ya kyautata niyya. Sannan suna ce yana da kyau a ce a samu mutum mai sirri, wanda duk abin da ya gani a jikin gawar ba zai zo yana ta yamaɗiɗi da shi ba. To da akwai abubuwa da suke abin nan ɓuya dangane da mutane, kawai ganin mutane ake da riga.
Wasu lokuta akwai abubuwan da ba a ganin su sai mutum ya mutu, kuma ana son duk abin da mutum ya gani ya zama ya kame bakinsa, kar ya je ta yaɗa waɗannan abubuwa. Haka da na zo wanke gawarta, na ga kaza a wuri kaza, na ga kaza a wuri kaza, wannan ba abin da ake buƙata ba ne a mutumin da yake wankan gawa ko ya je wurin wanke gawa. Sannan abu na gaba, malamai suna cewa ana buƙatar a taƙaita adadin mutanen da za su je wannan wurin. Ne kar a zo tsakar gida za a yi wankan gawan nan, wannan ya wuce, wannan ya, ko kuma duk wanda ya shigo ya zo ya samu wuri ya tsaya a wurin. A ce banda masu wankan gawar har akwai yan kallo wanda su kuma za su tsaya su dinga duba ya ake ciki. To ana son a keɓance abin nan a gefe guda, duk da malamai na ganin zai fi kyau a ce an yi wankan nan ba a cikin banɗaki ba, musamman irin banɗakuna da galibi namu haka waɗanda za a ga ƙazanta ne ciki, abin babu kulawa sosai, sai dai a samu wuri wanda yake muhayya. To san samu dan har za a yi abin nan a ɗan samu ko dai gado ko teburi wanda za a ɗago saman wajen ƙirjin mamacin, ya zama ya ɗan yi sama, wajen ƙafafuwansa sun yi ƙasa a kan gadon. An yi haka kuma saboda abubuwan da abin nan na ƙazanta da sauran al'amura da za su dinga gangarewa, ba abin nan a yi su suna dawowa wajen kansa ba. To kamar yanzu wannan teburin da ke gabana, suna ga in za a yi, za a ɗan samu wani abu a sa daga wajen kan mamacin, ya zama wajen kansa da ƙirjinsa ya ɗan taso ya yi sama, ya zama abin ya ɗan gangaro haka. Hadafin yin haka la'alla za mu gano shi a cikin abubuwan da za su biyo baya. Sa'annan na gaba, in an samu wannan, in ce wankan gawa ba zai yiwu in ba jariri ne ko yaro ƙarami a samu mutum ɗaya a ce ya wanki gawa ba, saboda bayan mutuwan nan jikin mutum yana sakewa gaba ɗaya, wani lokaci nauyinsa ma yana ƙaruwa akan asalin nauyinsa da aka sani. Yasa suke ga zai fi kyawu a ce bayan an mutum a samu aƙalla mutum uku ko sama da haka, ko mutum biyu su yi wannan wankan gawa. Samun mutum uku ko sama da mutum uku gaskiya ya fi, saboda zai taimaka wa mutane wajen rashin shan wahala a wannan al'amarin. Ya zama wannan gawar ba a hannun mutum take ba, an kwantar da ita a wannan tsarin. In ce yawanci an fi so ya zama gawar tana rigingine kamar baibai da ake cewa, mutum ya zama kansa yana kallon sama, kun gane, ƙirjinsa yana kallon sama, sauran jikinsa gaba dai jikinsa yana kallon sama, yana kwance akan gadon bayansa. To suna ce banda wannan, kafin a fara duk abin da za a yi na wankan gawa, ana buƙatar a ce an ɗan daddanna cikin wannan mamacin, in ba mace mai juna ba ne ba. Idan mai ciki ne ta mutu, sun ce wannan ba a so a yi shi saboda wasu abubuwa da la'alla bayanansu zai zo a nan gaba. To idan aka ɗan daddanna cikin, misali namiji ne, mace wadda ba mai juna ba, a yanda aka yi guri ya ɗan gangaro ɗin nan, za a ɗan daddanno haka, a ɗan daddanna daga wajen ƙirji a yo ƙasa a hankali. Sun ce hadafin wannan shine idan akwai sauran fadalat, wani bayan garin da ya gama abin nan, Allah ya gama halittarsa amma bai fito ba, kuma kila idan ba a fito da shi ba zai iya ana hanya ko kafin a binne mutum wannan kashin ya fita. So suna so abin ya ɗan zama an ɗan matso abin da zai yiwu a ɗan matso, idan ya fito sai a kintsa shi. Sannan wanda zai sa hannu a cikin mutane, duk wanda zai sa hannu a jikin gawar na cikin mutanen nan guda uku, kun ce yana da kyau ya zama ya sa safar hannu irin da ya san samu irin wannan ta asibiti. To idan wannan safar hannun bata samu ba, mutum ya samu wani kyalle ko tsumma ya abin nan ya naɗe hannunsa da shi, ya zama dai ba fatar hannunsa kai tsaye za ta dinga ta'amuli da jikin wannan mamacin ba. Kuma hadafin haka shine wasu daga cikin malamanmu suna ganin su a wurinsu mamaci najasa ne, wasu suna ga taɓa shi haka kawai da hannu kawai mutum zai iya ɗebo wasu abin nan ƙwayoyin cuta waɗanda la'alla sa iya fita daga jikin wannan mamacin, sai ya zamto kamar shi ma ya samu wannan cutar kenan daga baya. So wannan kariya ne wa shi wannan mai wankan da kuma kariya ne wa wannan abin nan, mamacin ta wani ɓangare. So idan aka yi wannan matsa-matsan, aka samu abin da ya fita ya fita, aka sa hannu aka zuba ruwa sosai dan a kawar da sauran ƙazantar da ta fito daga jikin mamacin. Sannan wanda ya sa ya mai zuba ruwa daban, mai ɗan tsaftace wurin daban. To da zarar an yi wannan, ana so wanda ya sa safar hannunsa wajen tsaftace wannan fadalat ɗin, abin nan, bayan gari da sauransu, ya cire safan nan ya yadda ta, sannan a sa wata sabuwa wadda wanka za a yi da ita. Mun gane? To ba wai safar da aka sa da ita za a yi wankan har gaba ɗaya ba. Ana son a wanke al'aura. In ba abin da ya fito, za a wanke al'aura ta baya, za a ɗan ɓara abin nan, tuwon abin nan, duwawunsa ta baya, sannan a sa ruwa sosai a wanke tsakani. Sa'annan in ma haka bai yiwu ba, wannan duka za a rufe ne, na nufin ba za a bar shi haka irin tsirara haka a kwance. In ce za a sa ɗan tawal haka a saman daga wajen kwankwasansa har zuwa gwiwa. So duk waɗannan abubuwan da za a yi, kamar sa hannu za a yi ta ƙasan wannan tawul ɗin, ana ta wanke waɗannan wuraren kafin a fara batun wanka. To abin da ake so shine ya zama har a ƙare wankan ba za a yi tsirara da shi ba, ya zama abin nan zindir ba haka gaba ɗaya, babu komai a jikinsa. Mun gane? So in an kai wannan matakin bayan tafiyar waɗannan abeban, abu na farko sun ce ana fara yin alwala ne a wannan mamaci bayan an tabbatar abin da ya fita daga jikinsa an kawar da shi. Alwalar da ake wa mamaci kuma ba a matsawa a ce sai an kurkura masa baki ko sai an shaƙa masa ruwa a hanci. To haka za a wanke mai hannayensa kamar yadda ake wa masu alwala zuwa wuyan hannu. Ba tilas sai an haɗa hannayen ba, za a iya kamo ɗaya hannun na farko a wanke zuwa wuyan hannu, a kamo na biyu a wanke, amma dai za a fara daga ɓangaren dama kamar yadda aka saba yin alwala. To da zarar an wanke wannan ɓangaren dama, an wanke ɓangaren hagu, sa'an nan sai a zo kai tsaye kawai a je wanke fuska. Dama mun yi batu akan babu shaƙa ruwa a hanci, sannan kuma babu kurkura baki. Amma duk waɗannan wasu malamai suna ga ba laifi kafin a fara wankan nan in akwai buƙata a ɗan goge masa baki. To amma kai ya zama cikin abubuwan da za a yi na alwala, dan na alwala kurkura baki ake yi, ba goge baki. Ma'anar kurkurawa shine in an mutum ya sa ruwa a baki, ana so ya ɗan motsa ruwan, ya ɗan kaɗa shi haka, wanda mamaci ba zai yi wannan abun ba, sai dai kawai a sa abu a goge abin da za a goge wanda aka ga zai gogu. Amma dai asali ma wannan babu shi a cikin tsarin wankan gawa. To idan aka wanke fuska kamar yadda aka saba, ko sau ɗaya, sau biyu ko sau uku, gwargwadon abin da ya samu, dan alwala yanzu ake so a yi, sai a zo a wanke hannu kamar yadda aka saba zuwa gwiwar hannu. Fara da hannun dama, sannan a zo a yi na hannun hagu. Sun ce ko da mutane biyu ke wannan mamacin alwala, ɗaya na wanke gefen dama, ɗaya na wanke gefen hagu, ana buƙatar na gefen dama a bashi dama ya riga na gefen hagu wanke abin da ake so a wanke. Ban san ko kun fahimci wannan gaɓar ba. Misali, wani na riƙe da hannun dama, wani na riƙe da hannun hagu, so kamar za a ɗan yi da wuri dan a gama. So ba a so kawai ƙila na ɓangaren hagun ya mafi zafin nama ya ce kawai bari ya maza maza ya gama da ɓangarensa. An fi so ya dinga ba da dama a na gefen dama ya wanke abin da zai wanke, sannan shi ya biyo baya. A wanke nan, sannan wancan ya biyo baya. To haka za a yi har lokacin da za a je ga wanke kafa. Da zarar an samu wannan duka, kar mu manta wannan mamacin yana rigingine, yana kan gadon bayansa, yana kallon sama. To da zarar an samu wannan, an ƙare wannan alwalar, sai kuma asalin wankan ya biyo baya. Sun ce wannan wankan idan za a fara shi, ana buƙatar wannan mamacin a kwantar da shi a gefensa na hagun. Kar mu manta tawal ɗinmu yana nan an rufe wajen al'aurar shi. So lokacin da za a juya shi ya zama yana gefen hagun, wani ya ɗan tare shi saboda kar ya gangara gaba ko kar ya yo baya. Nan ma za a dawo da tawal ɗin a rufe, ya zama gabansa da bayansa duka suna rufe. So a haka za a zuba ruwa a gefensa na dama da yake sama, a wanko tun daga kafaɗinsa, ana cuɗawa a tafi har abin nan, har a tabbatar da cewa an wanke duka wannan ɓangaren har zuwa ƙafarsa. Idan an zo daidai wurin da yake ƙasan nan, ƙasa abin nan, wurin da yake ƙasan tawal ɗin inda aka rufe, Za a ɗan ɗaga tawal ɗin, a sa hannu a wanke bayansa, a dawo a wanke gabansa, sa'annan a wuce gwiwa, singalale, har kuma zuwa ƙafa. Idan an yi zuwa ɗaya, wannan wanki ɗaya kenan. Mun gane, an yi wanki ɗaya. A nan gurin akwai abin nan, mahanga biyu ta malaman musulunci. Za mu iya a yi wanki ukun nan gaba ɗaya na wannan gefen duka yana kwance a wancan gefen. Tunda an yi wanki ɗaya, za a ƙara dawowa a ƙara wankewa tun daga sama har zuwa ƙafar shi. Mun yi wanki biyu, a ƙara yi daga sama, daga wajen kafaɗarsa har zuwa ƙafa, wanki uku. In an yi haka, sai a juya shi ya dawo yana kwance a gefensa na dama. Amma har a haka ba a so a ɗora shi a gurin da ko a kan gadon da in ana wannan abin ruwan dauɗa zai ta taruwa. An fi so duk abin da ake ya zama ruwan na gangarewa yana tafiya. Wannan yana cikin abin da na ambata mana a farko na hikimar da ta sa ake so ya ɗan zama yana wuri kaman a gangare haka, saboda kar ruwan ya zama an wanke nan gurin, ruwan daudar ya taru masa a ƙasa, sannan an ƙara dawowa da shi nan, an ƙara dawo da gefen nan cikin ruwan daudar. So haka za a yi a mai da shi ɗaya gefen ya zama gefen hagun kenan. Sa'an nan a wanke shi ɗaya, biyu, uku, shi ma kamar yadda aka yi wancan ɗaya, biyu, uku. Wannan a ɗaya ɓangaren kenan. Idan an so, wanda wancan ya ɗan fi wahala na biyun nan da zan ambata, shine idan an juya shi aka wanke sama gefen dama sau ɗaya, za a ƙara juya shi gefen hagu, sai a wanke gefen hagun ma sau ɗaya, ƙara dawowa dama, in an wanke a ƙara dawowa gefen hagu. To za a yi ta dai ana juya shi a riƙe, sannan a ƙara juyowa nan a riƙe, ana wawwanke wannan jikin nasa. Ruwan da za a yi amfani da shi, son samu shine a samu ruwan magariya. Magariyan nan ana amfani da komai ɗinta. Ana iya amfani da garin magariya na ganyen kenan. Tana da amfani sosai gaskiya, wannan wanda suka sani sun sani. Sannan in ba a samu ganyen magarya ba, ana amfani da abin nan har ɓawon bishiyar magarya, ana amfani da abin nan har jijiyarta. To kusan duk wani abu na jikin magarya, bishiyar magarya, ana yin amfani da shi. Tana fitar da abu irin sosai ƙwarai da gaske. Idan aka ce za a yi wanki musamman jikin mutum, ta fi galibin abubuwa da ake amfani da su na abin nan, sabulai da sauransu. Sannan galibi cikin malamanmu na musulunci suna ga wannan magaryar ita manzon Allah ya ambata sallallahu alaihi wasallama lokacin da za a wanke yarsa Zainab. Kuma a wannan lokacin akwai sabulu da suke amfani da shi, amma da ya ƙarfafa yin amfani da ruwan magarya. So idan wannan ya samu, a yi amfani da shi. Idan bai samu ba, gaskiya ban ganin kamar yadda sauran malamai suke gani, ba za a yi kiyasin magariya akan sabulu ba. Misali a ce tunda ba a samu ruwan magarya ba, a je a nemo wani sabulu mai kanshi ko kuma a nemo wani omo, ballantana har a ce a yi wa mamaci wanka da ɗan Kamaru ko wani abu makamancin wannan. Ɗan kamar asali har mutumin da yake da rai bai kamata ya dinga sawa a jikinsa. Mun gane, saboda yana cutar da fata sama da yadda yake, sama da sauran sabulai duka. Kan mutum ya maida jikinsa kamar abin nan, tufafi haka, a yi ta gurza, a yi ta gurza, ba yanda za a yi ki canja kala. Duk yanda mutum zai gurji fatarsa da sabulu, a samu wani soso irin na wanke bayan tukunya, mutum ya dinga wanka da shi saboda shi dai so yake fes fes, ba abin da zai canza, wannan kalar haka take. Mun gane su, ba za a sa soso ba a wannan. Iya in an samu wani tsumma, akwai safar hannun nan banda irin ta asibitin, akwai wadda take ta tsumma wanda na soso haka. So irin wannan ba laifi dan an sa ta an wanki mamaci da ita, amma da ya zama ruwan ruwan magarya. So da ruwan farko da na biyu da na uku, banda ruwan da aka wanke mai kazantan nan, ya zama dai wannan ruwan magarya. Sa'an nan idan ana so a yi mai wanka sau biyar, dan dama ko dai a yi sau uku, ko a yi sau biyar, ko a yi sau bakwai, ko zuwa sau tara, duk abin da ya samu, yadda mutane suka ga ba za su wahala. Mun gane. So idan aka yi, za a yi sau uku. Da zarar an yi na magarya sau biyu, na ukun sai a samu kafir dai, wannan kafir da ake dan sawa a wurare saboda kada kwari su dinga abin nan, su dinga fitowa, sai a sa shi a ruwan ƙarshe, shine na ukun kenan. So idan aka wanke wannan mamacin da shi, sai a samu kuma wani turare mai ƙanshi.
Turaren nan a iya sa shi a ruwa, a iya fesa masa shi haka, a goga masa. Wannan duka yana daga cikin ababen da babu laifi dan an yi duka. Mun gane? To amma dai a takaicen takaitawa, wannan shine abun na yanda za a yi wa mamaci wanka a irin wannan yanayi, a samu a yi wannan, a yi wancan. So bayan an ƙare wankan, abubuwan da za su biyo baya shine likafani da sauransu, wanda su ma karatunsu ya kamata ya zamto kamar ba baƙo ba a gurin mu musulmi. Dan galibi abubuwa na shari'ar musulunci akwai waɗanda ko da mutum bai je ya aikata ba, ana so dai ya zama yana da ilimin abu. Kamar misali kiran sallah da sauransu, muna da akwai ladani, amma kuma duk da akwai ladani sananne, idan aka rasa ladanin nan ba za a zo a fara tunanin do Allah wa zai kira mana sallah, ya za a samu wanda zai kira sallah. Ya zama mutane dai suna da wannan ilimin na kiran sallar, ko da kuwa irin ba kowa dama yake wannan abun ba. Shi malamai suke kira da fardu kifaya, shine idan aka samu wasu suka tsaya da wannan abun sun wadatar. Amma ba za a ce kuma kowa ba zai yi ba, saboda abin zai iya zama ta'yin, zai iya zama fardu ainin akan wasu mutane in kowa bai tashi yayi ba. So banda nan gurin, ana tsanewa wani lokaci, a bar mutum ya tsane ko kuma a sa tawal haka a ɗan tsane shi, ba gogewa ba. Bambanci tsakanin gogewa da tsanewa shine, in gogewa ne haka za a dinga yi kamar ana goge gilashi, amma tsanewa kuma shine a dinga daddanna tawal a jikin mutum kamar hankacif haka, in an ɗan sa a nan haka a ɗauke a yi can, shine tsanewa. Mun gane? Ba gogewa ba. So idan aka tsane wannan mamacin, daga wannan lokacin an gama dai abin da za a yi na wanka. Da Allah abin da zai biyo baya shine kamar yadda na ambata, likkafani. Batun likkafani a dunkule, ana son idan za a yi wa mace likkafani ko kuma umuman idan za a yi likkafani, ba a yin riga a ciki, kamar yadda ya zo a hadisi na Aisha radiyallahu ta'ala anha, ta ce ma'aiki alaihi salatu salam ba a yi mai riga ba, a yi masa rawani ba. To amma mu abin da dai yake a mazhaba sanannen abu, ana yin riga, ana yin rawani. Rawani abu da za a abin nan ɗaure wa mutum a ka, sa'annan riga za a samu yadi haka a buɗe, a cire wurin wuya, a tsaga, sai a sa wa mutum, ya zama rabinta ya lafe mai a gaba, rabi ya lafe a baya. So idan aka yi wannan, sa'annan a nemi wani zani da za a sa mai a ƙasa daga kwankwaso har zuwa ƙasan ƙasar shi haka, ya rufe har abin nan, har diga-digin kafafunsa. Bayan an yi wannan kuma sannan a ƙara ninninkewa. So abin da ya fi dai gaskiya shine a likkafanin nan ba sai an sa riga ba, ba sai an sa rawani ba. In an tashi zani kawai za a samu iya adadin fallan likkafanin da ake so a yi. In an so za a shimfiɗa su gaba ɗaya guda uku in tsayinsu ya kai tsayin wannan mamacin. To da wasu lokuta ana samun yadukan da idan aka kwantar da su haka a kwance, mu ɗauka mamacin yana saɓanin tsayin tebur ɗin nan, ko ce mun kwantar da shi a kamar tsayin tebur nan da yake gaban mu. So idan aka ce ana son abin da za a naɗe shi a ciki, kila za a samu kamar an samu zani ba zai wuce daga kwankwasansa zuwa ƙasa ba, daga kunkumi zuwa ƙasa. To ana buƙatar a ƙara samun daga wannan kunkumin kuma zuwa sama. To a irin nan idan ya zamo ba za a samu abin da dai zai lafe shi gaba ɗaya ba, za a sa ga zani ɗaya a ƙasa, a sama sai a sa wani mayafi. To zani biyu, ɗaya a ƙasa, ina nufin ƙasan jikinsa, ɗaya daga sama. Ko idan ba kauri ne da wannan mutumin ba wanda ya mutu, namiji ne ko mace, a bar abin haka a tsaye. Idan tsayin wannan zanen ko tsayin wannan abin nan likkafanin ko mayafin zai kai tun daga saman kanshi har zuwa ƙasan ƙafafunsa, sai a miƙar da abin haka a tsaye guda ɗaya, a ƙara wani na biyu, a ƙara wani na uku. In an samu wa'annan guda ukun a haka a zane, za a ɗora shi akan na ciki, sai a lafa gefen dama ya shiga ciki, na hagun ya biyo baya. In an zo na abin nan zani na biyu, shi kuma sai a saba wa wancan, gefen hagun zai fara tahowa, na dama ya hau kansa. Ban san ko wannan abun ya zama complicated ba, ba a ganewa? Jayyid. So in haka dai ya samu, hakan ya kamata a yi. Abin da nake nufi dai shine naɗe shi za a yi a ciki, ba riga za a yi sannan a ce za a yi zani sannan a yi kaza ba.
So in ma an yi, za a ɗan sa likafanin nan kamar guda uku ko sama da uku. Haka za a sa wannan zanunuwan, a sa shi a ciki, a lafe shi a cikin ɗaya, a ƙara lafewa a cikin na biyu, a ƙara lafewa a cikin na uku, a ɗaure sama, ƙasa, tsakiya. So wannan an gama duk abin da ya kamata a ce an yi na kintsa mamaci. Sa'annan kuma dai kada a manta, cikin abubuwan da za a yi banda wanda aka ambata, akwai buƙatar turare sosai. Za a samu turare mai ƙanshin da ba mai ɗaga hankali ba. Sannan abin nan a sa a jikin wannan likafanin, bayan wanda aka sa a jikin mamacin da wanda aka sa a jikin ruwan wanke gawa. Suna ga dai la'alla da wannan kamar insha Allah abun ya ɗan fito dai a ɗan taƙaice. Sauran ababen da la'alla ba su fito cikin tattaunawar ba, in aka bibi karatuttuka haka da ake yin, Allah ya so za a samu wayannan bayanan. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya mana kyakkyawan ƙarshe, da kuma gafarta mana zunubanmu, ya sa mu cikin waɗanda za a yanta wannan watan. Hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah.